أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya, wallafar Allama Muhammadu bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji, Allah ya masa rahma. Darasi na 10. Malam ya ce faslun fil mu'rabat, fasalin da zai bayani akan abubuwan da suke dukkan su mu'rab ne. A nan gurin malam zai bayani akan rabe-raben abubuwan da suke alamatul i'rab ne. Alamatul i'rab kala biyu ne: akwai alamatul i'rab al-asliya, akwai alamatul i'rab al-far'iyya. Idan kai i'rabi da alamatul i'rab al-far'iyya, wannan shi ake kira da suna al-i'rab bin niyaba. Al-i'rab bin niyaba, wato i'rabi ta hanyar wakilci, wanda gaba ɗaya abin da zai zo a wannan babin talhisi ne, kamar khulasa ne na abin da ya gabata. Wato saboda ƙa'ida ce ta ilimi, ilimi idan aka maimaita abin, shi ne aka maimaita shi, aka nau'anta, aka kawo da wata sigar tare da cewa da abu ɗaya ne, wannan ya fi ba da dama da a haddace wannan karatu ɗin ya tabbata a cikin ƙwaƙwalwar ɗalibi. To kusan da abin da zai kawo a wannan babin maimai ne na abin da ya gabata. Da haka za mu haɗe gaba ɗaya babin mu karance shi a gurguje ba tare da mun tsawaita bayani ba. Malam ya ce al-mu'rabatu qisman, qismun yu'rabu bil harakat. Mu'rab kala biyu ne: akwai mu'rabat din da ake musu i'rabi da harka. Abinda suke nufi da harka shine fataha ko kasra ko damma ko sukun. Wa qismun yu'rabu bil huruf, akwai kuma kasan da ake mai i'rabi da harfa. Abinda ake nufi da harfa shine wato alif almadiyya ko wawun ko ya'un, alif ko waw ko ya'un, ko kuma wato nun, wato thubutun nuni kenan. Waɗannan su ne ainihin wato alhuruf ɗin da malam yake nufi. Malam ya ce fallazi yu'rabu bil harakat arba'atu anwa. Abinda ake mai i'rabi da wasilla da harka, wato wasali guda biyar, fataha ko kasra ko damma ko sukun, wasali huɗu kai, a nau'i huɗu. Da farko ce al-ism al-mufrad, suna mufrad kamar waladun, wa jam'u taksir, jam'in kara kamar auladun, wa jam'ul muannath salim, jam'in maza mata lafiyayye kamar al-muslimatu. Wannan wal fi'l al-mudari' alladhi lam yattasil bi akhirih shay, da fi'li mudari'i wanda ƙarshen sa bai sadu da komai ba, kamar yaqra'u da yaftahu da yafhamu. Waɗannan gurare kamar yadda duk mun yi a baya, tare da cewa an kikketa su ne, an ɗauko alamatun raf'i aka kawo su gaba ɗaya a wajen, aka koma alamatun nasbi nan ma aka kawo su, aka koma alamatun jarri nan ma aka kawo su. To amma yanzu a nan an haɗe su domin ɗalibi ya gane. Don haka duk inda ga al-ismul mufrad da jam'ut taksir da jam'ul muannath salim da fi'lul mudari' alladhi lam yattasil bi akhirih shay, to alamar i'rabi a cikin sa harka ce, wato ko dai damma ko fataha ko kasra ko abin da yake sukun idan fi'ili ne kenan. Malam ya ce wa kulluha turfa'u bid damma wa tunsabu bil fatha wa tukhfadu bil kasra. Dukkan su ana musu rufu'a ne da damma ta asali ba tare da an ce wani abu ya wakilci ba. Haka ana musu nasba da fataha in sun zo a halatin nasbi, ana musu jarra da kasra in sun zo a halatin jarri, ana musu jazma da sukun idan fi'ili daga cikin su ya zo a halatul jazmi. Shi ne malam ya ce wa kharaja an zalika thalathatu ashiya, abu uku sun fita daga cikin haka, ma'ana sun fita daga cikin harka, wato malam daga cikin asali ana wakilci, wato sun koma babin wakilci tare da cewa harka ce amma kuma wakilci take. Abinda muke nufi da harka wato wasali ne amma kuma ya zama wakili bai zo a asali ba. Sai kuma abin da ya shafi hasfu shi ma wakilci yake. Shine ce na ɗaya shine jam'ul muannas salim, wannan yunsabu bil kasra. Kaga a nan ba za ka ce yunsabu bil fataha.
Duk da kaga ai cewa ya a baya wa kulluha turfa'u bil damma wa tunsabu bil fatha wa tukhfadu bil kasra wa tujzamu bis sukun. To dan kakkaza ci gaba ɗaya ne, sai ya tokace waɗanda su wakilci harka take yi a wajen. Misali, in ka ɗauko jam'ul mu'annas salim kamar yadda ya faɗa, shi a nan yunsabu bil kasra niyabatan anil fatha. Haka al-mamnu'u min as-sarf shi kuma yujarru bil fatha niyabatan anil kasra. Kaga wannan ya fita daga cikin kulluwa din da ya faɗa a baya. Sannan kuma sai fi'ili mudari'i wanda yake mu'tallul akhir ne, shi kuma yujzamu bi hadfi harfi illa. Kaga ba zai zamanto wa tujzamu bi sukun ba daga cikin wancan kulliya da ya kawo. Wa kharaja an zalika thalathatu ashiya: jam'ul muannath salim, wannan shi yunsabu bil kasra niyabatan an al fatha, wal ismu alladhi la yansarif, wato al mamnu' min as-sarf kenan, wannan yujarru bil fatha niyabatan an al kasra, sai kuma yukhfadu bil fatha, shine ya ce wal ismu alladhi la yansarif yukhfadu bil fatha. Wal fi'l al mudari' al mu'tal al akhir yujzamu bi hadfi akhirih. Shi kuma fi'li mudari mu'tal al akhir ba za a mai jazma da sukun ba, ana mai jazma ne ta hanyar goge harafin illa din. Shine ya ce yujzamu bi hadfi akhirih, kamar da ayadu lam yaɗu, يدعو فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف حرف العلة. Allah ya masa rahma ya ce wallazi yu'rabu bil huruf arba'atu anwa', abin da ake wa i'rabi da harfa nau'i huɗu ne. Yace at-tathniya musanna, wa jam'u al-mudhakkar salim da jam'u mudhakkar salim duk bayanin su ya gabata, wal asma'ul khamsa da asma'ul khamsa, wal af'alul khamsa. Waɗanda af'alul khamsa ya ce wa hiya su ne yaf'alani wa taf'alani wa yaf'aluna wa taf'aluna wa taf'alina. Waɗannan su ne af'alul khamsa ko kace amsilatul khamsa, wanda a baya mun ce shine dukkan fi'ili mudari'i da ya kare da alif da nunun ko wawun da nunun ko ya'un da nunun. A waɗannan guraren su ne guraren da ainihin ake musu irabi da harka da wasa da harafi kai ba da harka ba. To yanzu malam zai dawo kuma ya fi irabin su domin ya ƙara fito da abin fili. Malam ya ce wa an fa amma tasniya fa turfa'u bil alif wa tunsabu wa tukhfadu bil ya. Amma kaga musanna ana mai rufu'a da alif, sannan ana mai nasba kuma a mai jarra da ya'u, kuma ya'un din ya kyautu a ce al-maftuhu ma qablaha, arafin bayan ta ɗauki fata. Kamar ka ce ja'a talibani, ja'a talibani, ja'a at-talibani, sai ka ce at-talibani fa'ilun, domin su suka aikata zuwa, fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif niyabatan 'an ad-damma li'annahu muthanna. Idan kuma sun zo a halatul nasbi, za a yi musu nasba ne da ya'un wadda harafin bayan ta yake da fata. Sai ka ce ra'aytu ɗalibaini, ko ka ce akramtu ɗalibaini, ko uhibbu ɗalibaini. A ɗalibaini a nan maf'ulun bihi ne mansubun wa alamatu nasbihi al-ya niyabatan anil fatha. Haka wa tunsabu wa tukhfadu bil ya, ana musu khafda, wato a musu jarra da ya'u. Kamar ka ce sallamtu ala ɗalibaini, sai ka ce a ɗalibaini ismun ne majrurun bi ala wa alamatu jarrihi al-ya'u niyabatan anil kasra li'annahu musanna. Allah ya masa rahama ya ce wa amma jam'ul mudhakkar salim fa yurfa'u bil waw wa yunsabu wa yukhfadu bil ya. A jam'ul mudhakkar salim ana mai rufu'a da wawun niyabatan anil damma in ya zo a halatul raf'i, ana mai nasba da ya'un amai idan ya zo a halatul nasbi, a mai jarra kuma ma da ya'un idan ya zo a halatul jarri. Misalin inda ya zo a halatul raf'i, kamar ka ce al-muslimuna, misali in ya zo a matsayin mubtada, al-muslimuna fa'izun. Cewar ka al-muslimuna, sai ka ce a nan mubtada, wato suna ne marfu'un, ba da su raka ambatan su fa'il su mubtada, tunda ba mu zo babu ba, kai bari mu ɗauko sunan rufu'a ɗin mai amfani da shi, shi zai fi kusa da kwakwalwar ɗalibai yan koyo. Da haka idan muka ce al-muslimuna a nan ya zo a halatul rafi, Za mu ce marfu'un ne wa alamatu raf'ihi alwaw niyabatan an dhamma li'annahu jam'ul mudhakkar salim. Haka za a mai nasba da ya'un wadda harafin bayan ta yake da kasra, shine za a mai nasba da ya'un al-maksuru ma qablaha. Kamar ka ce uhibbul muslimina, al-muslimina maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-ya'u niyabatan 'an al-fatha. Sallamtu 'ala al-muslimina, al-muslimina majrurun wa alamatu jarrihi al-ya niyabatan 'an al-kasra. Allah ya masa rahama ya ce wa amma al-asma'ul khamsa faturfa'u bil waw idan sun zo a halatul raf'i, wa tunsabu bil alif in sun zo a halatul nasbi, wa tukhfadu bil ya idan sun zo a halatul jar. Kamar ka ce jaa abuka, akramtu abaka, sallamtu ala abika. Kaga abuka marfu'un bil waw niyabatan 'anil damma, abaka mansubun bil alif niyabatan 'anil fatha, abika majrurun bil ya niyabatan 'anil kasra. Allah ya masa rahma ya ce wa amma al af'alul khamsa faturfa'u bin nun. Su kuma amthilatul khamsa wanda muka ce shine dukkan fi'ili mudari'i da ya sadu da alif da nunun ko wawun da nunun ko ya'un da nunun, to suna ana musu rufu'a da nun, wa tunsabu a musu nasba, wa tujzamu kuma a musu jazma bi harfiha ta hanyar goge wannan nunun din. Zamu ji tunda muke ambaton sunaye ba mu ambaci aljazmu ba, saboda sukun jazma ba ta hawa kan suna, tana hawa kan fi'ili ne kadai. Kamar da a wajen fi'ili ba za mu ji mun an ambaci kasra ba, domin kasra tana hawa kan suna ne ba fi'ili ba, banda fi'ili. Da haka aran al-af'alul khamsa idan sun zo a halatul raf'i za mu ce alamatu raf'ihi shine thubutun nun niyabatan 'anil dhamma. Kamar ka ce yaqra'una, yaktubuna, yafhamuna, ko yaqra'ani, ko yaktubani, ko yafhamani. Haka tafhamina, taqra'ina, taktubina. Sai mu ce fi'lu mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun niyabatan 'anil dhamma. Idan sun zo a halatun nasbi, kamar mu ɗauko an ta hau kansu, domin idan an ta hau kan fi'ili mudari'i tana mai da shi al-mansub. Idan bai sadu da komai ba ƙarshen, kamar ya jilisu, to sai mu ce a ya jilisu, misali an ya jilisa, an ya jilisa, sai ya koma fataha, sai zama ya jilisa mansubun ne bi an wa alamatu nasbihi al-fataha. Amma idan ya zama fi'ili mudari'i din yana cikin af'alul khamsa, kamar ya qara'ani ko ya qara'una ko ya taqra'ina, to nan gurin sai dai mu goge nunin, shine alamatu nasbi din. Sai mu ce an taqra'a, asali taqra'ani ne, an taqra'u, asali taqra'una ne, an taqra'i, asali taqra'ina ne. Sai mu ce gaba ɗayan su fi'il mudari'un ne mansubun bi an wa alamatu nasbihi hasfun nuni li'annahu min amthilati al-khamsa. In ka so ka ce li'annahu min af'al al-khamsa. Waɗannan su ne, wannan shine talhisi na abubuwan da suka gabata a na darasin da muka gaba ɗaya a cikin littafin ababin i'rab. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi akan babin da yake bayani akan ayyuka fi'lu madin da fi'lu mudari da fi'lu amr, wanda insha Allah ta'ala za mu yi bayani cikakke akan hanyoyin da mutum zai gane fi'ili madi, da hanyoyin da mutum zai gane mudari, da hanyoyin da zai gane amri, sabanin yadda kake gani a cikin littafai. Wannan ta hanyar khibrata da jarrabawa da gobe na gano su, kuma nakan zo wajen koyawa ɗalibai su cikin taimakon Allah, sai in ga sun fahimce su, sun buɗe musu ƙwaƙwalwa matuƙa, saboda akwai lafsu sosai a wajen ga ɗalibai yan koyo. Insha Allah za mu yi tawdihi akthar ta yadda al-mubtadi'un za su fahimta da izinin Allah. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikhlasi, ya karɓa ayyukan mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.